Mu Najeriya muna da freedom of religion da freedom of movement. Akwai alƙalai a nan sun sani dokoki na Najeriya, da haka ba dole ba ne sai na tsawaita maganganu. Mu Najeriya muna da inci ga faɗin land, duk da tsibiri muke a cikin Afirka, amma muna da faɗin land. Waɗansu ƙasashe wato binne mutum ma in za a binne a cikin teku ake binne shi. A waɗansu ƙasashe kuma in sun binne filin ma makabartan sai ka biya. Ka sayan land, idan ka saya kuma za ka dinga biyan rent grant, kamar yadda in ka yi CO4, wato CO4 ai za ka dinga biyan filin gwamnati. To haka makabartan haka za ka riƙa biya time to time, shekara shekara. In baka biya ba za su tone kabarin. Za su tone kabarin su cire sai su kawo wani su aje shi a wurin. Amma kaga mu Najeriya kabari in ba ruwa ne zai tone shi ba, ko aikin hanya ne a Malikiya aka yi maganganu, ko aikin hanya ne wanda zai sa dole dole baya da za a yi sai a matsar da makabartan a komar, kamar yadda wajen dutsen Uhudu yadda su Sa'idina Hamza aka matsar da kabarin su aka dawo da su wannan wurin gefe. Saboda haka shari'a ya yarda ana iya matsarwa saboda waɗansu lalurai. Amma mu Najeriya muna da inci da yawa, in an binne mutum babu wani abu. Waɗansu ƙasashen markaɗa, wato idan mutum an binne shi ƙashin sai su kama shi sai su niƙa shi. Ko akwai musulmi haka suke a waɗansu ƙasashe. Amma tunda ba lacca nake ba, ba sai na ambaci ƙasashen ba. Sai su markaɗa ƙashin, in sun markaɗa ƙashin, bayan sun markaɗa sai su ɗiba garin, sai su ɗiba garin ƙashin ko kuma su ƙona. To suna ƙonawa suna markaɗawa, sai su ƙona. In suka ƙona garin sai su ɗiba sai su ba ma magadan, wato wakilan mamacin. Shi yasa za ku gani a makabarta a ƙasashen duniya, za ku ga makabartan akwai bishiya. To bishiyan wannan garin da aka ƙona, to shine za su zo su sa, sai su haɗa da wani abu sai ya fito. In ya fito, to bishiyan ne a cikin makabarta shine za a dinga tuna.